Danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A shekarun baya wani shafi a Wikipedia ya saki wani labari da ya zagaye intanet gaba ɗaya. Ga labarin kamar haka tare da ni Admin 9 daga nan Admin 9 TV da take saman YouTube. Wata 'yar bariki ta ce, na bi shi mun tafi domin mu ji daɗi na ɗan wani lokaci kasancewa ta 'yar gudu evening. Na kalli fuskarsa na ga bai yi kama da mutanen banza ba, domin har gemu ya ajiye kuma gemun ya yi masa kyau sosai. Don haka na ji wasu tambayoyi suna faɗo mini a cikin zuciya. Me yasa yake so ya aikata irin wannan aikin da ni? Me yasa na ga kamanninsa sun nuna yana da aure? Sai na tambaye shi, shin kana da aure ne? Ya ce, eh, ina da aure. Nan fa na je ni a cikin damuwa. Amma kuma sai na fara tunanin cewa wataƙila baya son matar tasa. Sai na tambaye shi, kuma kana son matarka? Sai ya yi murmushi sannan ya ce mini, to wai ke ina ruwanki? Ke fa kuɗi kawai kike so, kuma na biya ki kuɗin sannan har ƙari na miki. Nan fa na riƙa masa tambayoyi masu yawa, amma a duk lokacin da na masa tambaya sai ya ce mini ina ruwanki? Ke da zaman dare ɗaya tak zan yi da ke sai mu rabu. Sannan ya kalle ni ya yi murmushi ya ce bari mu wuce gida ko? Na ce masa duk yadda ka yi daidai ne. Sai ya ɗauko wayarsa daga aljihunsa, na ga ya kira wata mace ya ce mata zan ƙaraso gida daidai ƙarfe 1:30, kuma ina tare da wata kyakkyawar yarinya. Sai matar tasa ta tambaye shi yaya sunanta wacce za ka zo da ita? Sai ya ce sunanta Raiham. Sai ta ce ya yi kyau mijina. Ni kuma da na ji haka sai ƙunci ya turnuƙe min zuciya, na ce masa da matarka ka yi waya? Ya ce eh, matata ce. Na ce abin mamaki shi ne har kake cewa kar ta dawo gida sai ka taho da ni? Ya ce mini eh. Na ce masa kuma matarka ta san cewa ha'intarta za ka yi? Ya ce ta sani amma da amincewarta. Sai ya ce kar ki damu da wannan lamari, bari mu ƙarasa gidana. Haka muka riƙa tafiya, amma ina ta tunanin yadda aka yi haka ta faru, domin gani na yi tamkar a mafarki. Zuciyata ta riƙa cewa to shi kuwa wannan daga ina yake, me yasa ya zo gurina? Bai yi kama da mutanen banza ba. A duk lokacin da na ƙara kallonsa sai in ji tsoro ya kama ni. Muna cikin tafiya a mota ne na ga ya ɗauko waya, daga alamu kiɗa zai saka mana, amma yana kunna wayar maimakon in ji kiɗa sai na ji karatun Alƙur'ani da muryar Sheikh Al-Mu'aiƙili yana karanta Suratun Nur. Sai na kalle shi cikin mamaki na ce me haka? Sai ya ce ni ina son sauraron karatun Alƙur'ani musamman da muryar Mahir Al-Mu'aiƙili. Na ce masa nan gurin sauraron Alƙur'ani ne? Mu fa wajen saɓo za mu je, amma ka sanya karatun da yake cewa a yi ma mazinata bulala 100. Na ƙara kallonsa a cikin mamaki sannan na ce waye kai? Me haƙiƙanin abin da kake nema a gurina? Sai ya yi murmushi sannan ya ce ni mutum ne kamar ki, ina aikin saɓo kuma ina tuba. Abin da nake nema a wajenki kuwa na riga na sanar da ke tun ɗazu, kuma shi ne dalilin kasancewarki da ni har yanzu. Ni kuma sai na tsaya ina tunanin maganar da ya faɗa, wato ina yin laifi kuma ina tuba. Haka na yi ta mamaki har izuwa lokacin da muka ƙarasa gidansa. Haka na fito daga cikin motar a cike da fargaba. Sai na ji kamar na dawo masa da kuɗinsa.
Don in yi tafiyata, amma kuma sai na kasa. Ko me ya janyo haka? Amsar da ban sani ba kenan. Na tsaya na kalli babban gidan, na ga ya yi kama da masallaci daga waje. Cikin fargaba na ce masa, "Wannan ne gidanka?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Eh, wannan shi ne gidana." Na ce masa, amma kuma sai na ga ya yi kama da masallaci. Sai ya ce, ai an gina gidan ne da rigar musulunci. Ya je jikin ƙofar ya buɗe sannan ya ce mini, "Shigo." Haka Raiham ta shiga cikin gida, amma kamar ƙafafunta ba za su ɗauke ta ba saboda tsoro. Ta tsaya tana kallon ginin gidan wanda ƙamshi ke fitowa ko ta ina daga ko ta wani ɓangare daga cikinsa. Kuma a jikin wasu gurare na gidan an rubuta wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ko'ina ka duba a gidan haske ne yake tashi, domin ko kaɗan babu alamar duhu a cikin gidan. Cikin mamaki Raiham ta ce masa, "Wannan haske kamar da rana, sai dai ban taɓa ganin irin haka ba. To wai ta ina kake kunna wannan hasken?" Sai murmushi, "Hasken zuciyarki ne da yake kawar da duhu." Raiham ba ta fahimci abin da ya faɗa ba, domin so take yi a gama ta koma gida. Ta ce, "Ina ne ɗakin bacci?" Ya ce mata, "Ke kuwa me yasa kike yin gaggawa?" Ya ce mata, "Ki ɗan saurara kaɗan." Ta ce, "Ni fa sauri nake, don haka babu wani jira da zan yi." Sai ya ce, "To bari in kawo miki abin sha, me kike so ki sha?" Sai ta ce masa, "A kawo mini whisky." Sai ya yi murmushi sannan ya ce, "Mu sha nono da yafi." Kafin ta yi magana kawai sai ya ce mata, "Bismillah." Tana dubawa kawai sai ta ga nono a gabanta. Sai ta cika da mamaki ta ce, "Wai ta yaya nonon nan ya zo nan? Kuma waye ya kawo shi? Shin nono ya kamata mu sha a yanzu?" Sannan ta ce, "Ina haɗa ka da Allah, waye kai? Kai ba ka yi kama da mutanen banza ba, kuma fuskarka ba ta yi kama da mai aikata alfasha ba. Sannan kuma wannan waje bai yi kama da gurin da ake aikata alfasha ba. Yanayina ya canza, ba zan iya gaya maka yadda nake ji ba a yanzu. Kamar a wata duniya ta daban nake, kuma kai ne ka janyo mini haka. Waye kai? Me kake nema a wajena?" Sai ya ce mata, "Ki fara yin sallama ga baƙinki." Sai ta kalli inda ya nuna mata, kawai sai ta ga wasu ‘yan mata su biyu, kuma dukkaninsu sun yi kama da ita. Sai dai ɗaya daga cikin matan kana ganinta za ka gane cewa tana cikin matsanancin rashin lafiya da damuwa. Ga jini nan yana zubowa tun daga kanta har zuwa ƙasa. Tana wani irin ihu na jin zafin raɗaɗi. Sai cewa take yi, "Ya Allah ka kashe ni in huta da wannan azaba haka, domin ba zan iya jure wannan wahalar ba." Ɗaya macen kuwa kana ganinta za ta burge ka, domin sai murmushi take, ga wani haske na tsoron Allah da ya lulluɓe fuskarta. Sai wannan mutumin da ya kawo ta gidan ya ce mata, "Ki karɓi baƙinki mana." Sai ta ce, "Wallahi na gaji, waɗannan 'yan matan su waye? Na ga sun yi mugun kama da ni." Sai ya yi murmushi kamar yadda ya saba sannan ya ce, "Ai ba kama suka yi da ke ba, ke in ce da kanki." Cikin mamaki Raiham ta ce, "Ni kuma? To ta yaya haka za ta faru?" Sai ya nuna mata mara lafiya sannan ya ce, "Wannan ke ce, idan kika bar nan daga yanzu zuwa shekara ɗaya Za ki haɗu da rashin lafiyan da ba a san maganinsa ba, wanda shi ne sakamakon alfashar da kika aikata. Don haka ciwon ne zai zama ajalinki. Don haka ciwo zai ta wahalar da ke tsawon shekara ɗaya. Bayan ya gama azabtar da ke sai ya zama sanadin mutuwarki. Amma ɗaya matar kuwa ke ce a cikin ni'ima. Don haka wacce kika zaɓa? Wace rayuwa kika zaɓi ki yi? Sai ta ce, ikon Allah, shin ni ce zan zaɓi ƙaddarata? Sannan ta ce, don Allah kai mini ƙarin haske. Sai ya karanto mata wata aya a cikin Suratul Furqan, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ula'ika yubaddilillahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan aya ita ce aya ta 70 a cikin Suratul Furqan. Ayoyi biyu da suka zo kafin wannan ayar sun nuna cewa duk wanda yake kashe mutane ba tare da wani haƙƙi ba, ko kuma yake shirka ko yake yin zina, Allah zai ninka masa azaba a ranar tashin alƙiyama. Shi ne wannan ayar ta keɓance wasu daga ciki waɗanda suka tsira. Ta ce sai dai wanda ya tuba ya yi aiki nagari, to waɗannan su ne Allah yake canza munanan ayyukansu zuwa kyawawa, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gafara ne mai jin ƙai. Cikin damuwa Raiham ta ce masa, Allah ya tsare ni da mummunan ƙarshe. Shi kuma ya ƙara tambayar ta ya ce, wace rayuwa kika zaɓa? Sai ta ce, da ina da zaɓi to zan so in zama tsarkakakkiya don in zama cikin mutanen kirki. Sai ya yi mata murmushi sannan ya ce, to ɗauki wancan ruwan ki je ki yi wanka, sannan ki sallah ki nemi gafara Allah Subhanahu wa ta'ala game da zunubanki, sai ki roƙi Allah cikin jin tsoro da kwaɗayin rahamarsa, domin ƙaddararki tana hannunki. Sannan kuma ki tabbatar kin yi ingantaccen tuba, sai ki dage da addu'a domin waɗannan abubuwa suna tunkuɗe bala'i. Sai Reham ta ce, don Allah ka gaya mini waye kai? Sai ya ce mata, addu'a ce kawai na miki don Allah Subhanahu wa ta'ala ya miƙar da ke a kan tafarki madaidaici. Babu zato babu tsammani sai Reham ta farka daga bacci. Ashe duk wannan abu da ya faru a mafarki ne. Tana farka sai ta ji gumi ya keto mata, sai ta miƙe ta ɗan kurɓi ruwa ta riƙa, sannan ta yi ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta yi sauri ta shiga banɗaki ta yi wanka, sai ta fara sallar dare kuma ta yi ta roƙon gafara Allah Subhanahu wa ta'ala. Tana addu'a tana hawaye tare da nadamar karuwancin da ta yi a baya a cikin rayuwarta. Bayan ta kwashe kamar awa ɗaya tana addu'a, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarta a lokacin da take cikin yin sujjada. Ni Admin 9 da na binciko muku wannan labari kuma na fassara shi da Hausa, ya zo muku kai tsaye daga nan Admin 9 TV, nake roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku danna subscribe domin subscribe ku yana da muhimmanci a gare mu. Mun gode.